Majalisar Wakilai a Najeriya ta yi sammacin shugabannin kamfanonin samar da siminti a Najeriya tare da basu wa'adin makonni 2 su bayyana a gabanta. Hakan ya biyo bayan gaza halartar taron da kamfanonin suka yi a zaman binciken da aka yi a yau Talata. Kwamitin haɗin gwiwa wanda ya ƙunshi kwamitocin majalisar mai kula da ma'adanai, kasuwanci, masana'antu da ayyuka na musamman. Majalisar ta kafu ne domin binciken ƙarin farashin siminti a Najeriya ba bisa ƙa'ida ba da kamfanonin samar da simintin suka yi. Majalisar ta kuma gayyaci ministan ma'adanai na ƙasa Dele Alake da ya gurfana a gaban kwamitin bayan ya gaza bayyana a yau Talata, tare da bada umarnin ministan ya bayyana ranar Talata 21 ga watan Mayu, yayin da Dangote, Buwa, Ibeto da sauransu za su bayyana a ranar Litinin 20 ga watan Mayu shekarar 2024. Shugaban kwamitin haɗin gwiwa a kan binciken Jonathan Gaza Gefwi ya yi tir da yadda kamfanonin suka yi watsi da gayyatar da aka yi musu, don hakan na nuni da rashin sanin halin da 'yan Najeriya suke ciki. Gefwi ya bayyana cewa farashin siminti a wasu ƙasashe kamar Kenya, India a shekarar 2021 kaɗai ya nuna cewa Najeriya ce tafi kowace ƙasa tsadar siminti bisa la'akari da farashin canji na kowace ƙasa. Gefwi ya ƙara da cewa farashin siminti na Najeriya ya ninka na India da bambancin kashi 69 cikin 100, haka farashin Kenya da kashi 29. Don haka suna buƙatar haɗuwa don gano dalilin da ya haifar da tashin simintin a Najeriya. Kwamitocin majalisar sun haɗa tarukan sauraron ra'ayoyin jama'a domin yi mata jagora wajen yanke hukuncin. Shugaban kwamitin kasuwanci na majalisar wakilai Ahmad Munir ya ce gazawar duk wata ƙungiyar da kwamitin ya gayyata zuwa taron zai bayar da tabbacin cewa tashin farashin siminti zai ci gaba da jefa mutanen Najeriya cikin mawuyacin hali. Rukayya Musa Muhammad a labaran Matashiya TV.